Dangane da tambayar haɗa salloli azahar da la'asar da kuma magariba da isha, Maulanmu Sheikh ya ce ana kiranta wannan sallan mai balaguro, tunda mafi yawa ga mai balaguro aka ba da dama haɗa salloli. Idan mutum yana balaguro, azahar ta kai, sai ya tsaya ya sallaci azahar, ya haɗa da la'asar, sai ya ci gaba da tafiyar shi. Haka idan magariba ta shigo, ya tsaya ya sallaci magariba da isha, sai ya ci gaba da tafiyar shi. Ya ce abu na biyu wanda ke sa a haɗa salloli, akwai saukar ruwa ga damana, wanda idan hadari ya ɗarmo, ana ganin kafin hadarin ya wuce sallar isha ta kai, ba za a samu fitowa a yi sallar isha a jam'i ba, sai a haɗa sallar magariba da isha'i, kowa ya koma gida ya kwanta. Maulanmu Sheikh ya ce dama dalilin haɗa sallolin shine don kwaɗayin ladar. Ana son mutum ya samu ladar sallar jam'i a cikin jama'a a masallaci tare da 'yan uwan shi musulmi. Amma ko da gida ka yi sallah, ai sallar ka ta yi. Amma an yi wannan rangwame ne na a haɗa salloli domin tafiya, balaguro, ko kuma idan akwai duhu na ruwa haka misali, sai a haɗa salloli a yi tare a tafi. Maulanmu Sheikh ya ce dangane da tambayar da aka yi idan akwai duhu, ya ce duhun idan ba na dare ba ne, to shi ana tunanin kafin magariba ta shigo ya wanye. Amma idan duhun dare ne, to dama shi ne rangwamen da aka yi, idan magariba ta shigo akwai duhu na damana misali, sai a haɗa sallolin isha'i da kuma magariba a cikin lokacin magariba. Akwai jam'i na gabatarwa, akwai na jinkirtarwa. Na gabatarwa shine haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar da kuma haɗa azahar da la'asar a lokacin la'asar, wannan shine na jinkirtarwa. Haɗa magariba da isha a lokacin magariba shine na gabatarwa. Haɗa magariba da isha a lokacin isha shine na jinkirtarwa. A cikin dai rangwame na addinin Musulunci ga al'umman musulmi, ya taɓa faruwa a zamanin Annabi wata rana bayan an sallaci magariba sai ga hadari ya ɗauro. Sai Manzon Allah ya ce ma mai kiran sallah, ladani, idan ya gama kiran sallah ya sake ɗaga muryar shi cewa kowa ya yi sallah a gidan shi, ba sai ya fito ba. Duka wannan addini yana yin shi ne domin neman sauƙi da kuma rangwame ga al'umman musulmi. Maulana Sheikh ya ce dangane da sallar Mina, ya ce duk dai cikin balaguro ake, shi yasa idan ka zo Mina kana da damar ka haɗa salloli guda biyu, kana da kuma damar ka yi ƙasaru a wannan lokaci, tunda dama da sallah, haɗa sallah da kuma yin ƙasaru an halatta shi ne ga mai balaguro, kai kuma cikin balaguro kake. Duk da cewa da Makka zuwa Mina ba nisa, amma dai tunda cikin balaguro kake, idan za ka yi sallah a wurin, ƙasaru za ka yi kuma haɗa sallolin za ka yi.
To, yaadin no ni di za borey to ga fun Mina, i na ngey jirbi hinka bani ka ye ga ka Makka, jingaro ga ye ga ka normal. Araŋ si ye kosar koyne, araŋ ga jingari taaci no.
Maulanmu ya ce haka kuma idan aka fito daga Mina aka dawo Makka bayan an yi wa'annan kwana biyun, to sai ka ga ana cika salloli, tunda yanzu an dawo gida ba a ƙasar wannan lokaci, tunda an dawo gida sai a yi kowace sallah a lokacinta kuma a cike. Maulanmu Sheikh ya ce dangane da tambayar dawowa Annabi Isa, ya ce Annabi Isa dai ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, kuma zaɓaɓɓe ne daga cikin annabawan Allah wanda ya turo da kuma manzanni. Yana daga cikin annabawan Banu Isra'ila, kuma yana daga cikin annabawan da Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani, ya kuma umarci musulmi da su yi biyayya gare su. Dukkanin annabawa musulmi sun yarda da su, sun kuma gaskata su. Maulanmu a Sheikh ya ce a cikin Alkur'ani dai Ubangiji ya nuna mana cewa Annabi Isa ba a kashe shi ba, ba kuma rataye shi ba, Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama. Ƙarshen zamani zai dawo. Dawowar shi kuma tana daga cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Ya ce idan ya dawo, ba zai dawo matsayin shi na annabi ba, sai dai zai dawo matsayin shi na masani daga cikin masana. Kuma idan ya dawo, zai sabunta addinin Musulunci ne, ba wai da addinin shi ba ne zai zo ko da littafin shi zai zo ba, tunda ya zo ne a matsayin masani. Zai sabunta addinin Musulunci, ya kuma dubbi ƙarayyakin da mutanen shi, mabiyan shi suka sa a cikin nashi addinin da littafin shi, ya tattace su. Daga cikin wannan ƙarayyakin akwai cewa shi ɗan Allah ne.
Shi Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawa ne na Allah. To idan ya zo zai tabbatar wa mutane da cewa shi ba ɗan Allah ne, shi bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Annabi Isa idan ya zo ba zai zo da wani sabon addini ba, saboda dama babu wani addini sai Musulunci. Dukkanin annabawa addinin Musulunci ne suka bi. Maulanmu a Sheikh ya ce Ubangiji ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa babu wani addini sai addinin Musulunci. Ya kuma faɗi a cikin wata aya cewa duk wanda ya bi wani addini wanda ba na Musulunci ba, har abada Allah ba zai karɓa mishi, sannan zai zo ranar kiyama yana taɓaɓɓe. Ma'anar taɓaɓɓe shine wanda zai yi aiki nan duniya yana zaton ya yi aikin ƙwarai.